Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 44. Share zama yana faɗin tabbas haka ne, da abin da kaga mutum ya yi to ya jira sakamakonsa wajen Allah. Yanzu Shatima ta abinsa yana kwance babu lafiya, to wace dabara za a yi ma Allah? Kai abu bai yi daɗi ba sam. Sai ma ai ba a rama cuta da cuta. Alheri ake ramawa, daga ƙarshe sai ka ga kai ne da riba. Amma babu komai, komai zai zamo daidai insha Allah. Zan nemo Mu'azzam duk inda ya shiga faɗin duniyar nan. Ko da kuwa da abin da na mallaka zai ƙare ni, na yi miki alkawari Saima. So ki bar kuka, da abin da ya faru muƙaddari ne daga Allah, kuma jarabta ne daga indallah. Haka ya ta yi wa Ummi nasiha, har ta haƙura ta yi shiru. Ɓangaren Mu'azzam aka sauƙi Abi ya shiga ya wanka ya sauya kaya kafin a kawo mai abinci ya ci ya kwanta ya huta. Tun a rana Hajiya ta kira Shirin tana faɗa mai zuwan Abi Kamis. Ya yi murna sosai kuma ya ce insha Allah yana nan tafa cikin satin da zai kama zai taho. Hakika zuwan Abi ya rage ma Ummi damuwarta. Haka za su zauna su ta hira yana ba ta labarin ci gaban da aka samu a can Sudan ɗin. Ya faɗa mata rasuwar iyayensa har sai da Ummi ta kwalla tana tuna halaccin su gare ta. Nan yake faɗa mata ya yi aure, ‘ya'yansa biyu Lubna da Muhammad takwaran Madu, kuma ya mata alkawarin yana komawa zai taho tare da su. Kwanansa biyu Shirin ya taho, wannan karan shi da iyalansa ya zo. Sun gaisa da Abi Kamis sosai, tunda yana ganin sa ya fahimci shine dan uwan da Ma'azzam ke yawan faɗa. Tare suka yi ni suka kwana suna tattauna yadda za su bullo ma al'amarin neman Ma'azzam, wanda Abi ko a fuska bai nuna ya san inda Ma'azzam ɗin yake ba. Sai a washe gari suka ɗauki hanyar Maiduguri, mota biyu suka yi. Motar Shirem shi ke driving, gefensa kuma Abi ne, sai yaransa da ke bayan motar. Motar da Usha ke ja kuwa Hajiya ce da Ummi sai Zulaika. Da yake sun taso da wuri kuma sun yi gudu, ƙarfe 2 ce musu cikin gidan Shatima wanda suka gansu kwatsam. Shatima kuka yake yana riƙe Kamis yana neman gafararsa, wanda shi kanshi Kamis ɗin sai da ya kwalla tausayin yadda rayuwa ta juya wa Shatima baya. Nan ya ƙara tsorata da duniya matuƙa. Suna nan sai ga Bukar ya zo, nan shi ma aka tare aka yi mai bayanin Abi. Suka gaisa cikin fara'a da mutunta juna. Lokaci ɗaya Abi na ƙara ba shi haƙuri. Bukar ya ce babu komai, wallahi komai ya wuce. Da Abi ya nemi ganawa da Zahira ya kuma ya ga kuma jikokinsa. Shiram ne cikin takaici yake shaida masa ta yi aure kuma ta tafi da yaran tunda tana shayar da su. Matuƙar razana Abi ya yi saboda tuna yadda suka yi da Ma'azzam akan lalle ya je duba masa hirarsa da yaransa don Allah, har da kwallarsa a lokacin. Yanzu ya zai ji in ya je masa da labarin bai ganta ba, kuma ma har ta yi aure ta tafi da yaran gidan mijin nata. Ba da wannan ƙarfin gwiwa na faɗa wa Ma'azzam haka, sai dai ya san me zai faɗa mishi. Fatan zaman lafiya ya yi mata, daga nan aka shiga hirar duniya. Kwana ɗaya suka yi suka jiyo suka dawo gida bayan sun cika su da abin arziki. Ko wannan zuwan Shirim ya zo mai da silikili, kaya da madararsu da kuɗi har 30,000. Ya ce a ba Zahira ko suna buƙatar wani abun. Bukar ɗin zai ƙi karɓa. Aka haɗa shi da Allah ya ce zai tura magana ta kai mata. Zulaika mata so ta je gun Zahira amma ke meme Shirin ya hana ta zuwa. Shi fa har Zahiran haushinta yake ji balle Bukar da kallonsa kawai yake yi. Saboda yanda ya ba da goyon baya aka keta ma ɗan uwansa. Aka keta wa ɗan uwansa a gona. Kwana ɗaya Shirin ya ƙara yi sallama da su ya koma shi da iyalansa. Bayan sun yi sallama da Abi, shi ma gobe zai tafi. Ummi kuwa haɗa kayanta ta yi tsaftace sai Sudan don zamanta ya ƙare a Najeriya. Hajiya ce da ta saki baki da mamaki ta tambaye ta gidan da dukiyar ɗanta wa za ta barwa. Ummi ta ce ita za ta barwa, ita da Shirem. Za ta bi Kamis ta koma inda ta fito, wato gidan marayun da aka riƙe ta. Wannan kalmar sai da ta sanya Hajiya kuka na tausayin Saima. Ita fa a maraici ta tashi ba ta san kowane gata ba.
Sai na Madu wanda bai daɗe tare da ita ba, Allah ya karɓa abinsa. Sai Ma'azzam wanda ya kore mata duk rashin wannan. Yau babu shi, dole ya sayi ma ta rasa sukuni. Abina ya ta ba ta haƙuri kan ta zauna har ya je ya dawo. Ya mata alkawarin dawowar da zai yi lokaci kaɗan ne. Ga nan wayar sanan da ta gidansa di ya bata. Dan dai ta yarda. Da ƙyar Ummi ta haƙura, amma ta ce in ya dawo wallah kafar ta kafar shi. Ita ta gaji da zama a ƙasar Najeriya. Tunda Ma'azzam ɗinta ya bar ta, ta ji ƙasar ta fice mata a rai. Sati ɗaya ya ci washe gari Usha ya kai shi filin jirgi tare da rakiyar Hajiya da Ummi. Sai da jirgin su ya ɗaga sannan suka koma gida. Suna jin kewa. Ko ba komai mutum ma rahama ne, balle Ummi da take ganin Abi Kamis kamar wani mahaifinta. Abi ya isa ƙasar Sudan lafiya ƙalau. Wanda Amo da Ma'azzam da Lubuna Hajjamam suka ɗauko shi daga filin jirgi. Bai samu zama da su ba saboda gajiya da ya wanka ya ci abinci ya huta. Sannan suka zauna. Ma'azzam Ummi ya fara tambaya da cewa wani hali take ciki. Abina ya faɗa mai Ummi tana cikin wani hali na kewa da muradin ganinsa da kuma kaɗaici da nadama. Dan yake faɗa mishi Ummi ta yi matuƙar nadama abubuwan da ta aikata mai. Tana ba shi labari tana kuka. Abi ya faɗa Ma'azzam cewa Ummi na buƙatar sa ainihin ko don tallafin rauninta. Dan ta ma yanke shawarar biyo shi ta koma gidan marayun da aka riƙe ta. Duk da kai kawai Ma'azzam yana siya da hawaye. Hakika babu wacce ta kai uwa muhimmanci a rayuwa. Hakika duk da tarin laifin Ummi gare shi, daidai da rana ɗaya bai taɓa jin soyayyarta da ƙaunarta da yake yi tare ba. Kullum kwanan duniya sai ya zubar da hawaye saboda tuna Ummi. Ko karyawa ba ta iya yi sai ta gan shi ta tabbatar da lafiyar shi take iya sukuni. To yanzu yana tunanin ya za ta iya rayuwa babu shi. Wallahi ba a san ran shi ya tafi yawar Ummi ba. Babu yanda zai yi ne. A lokacin ba shi da zaɓi sai na yin nesa da Ummi da komai na rayuwarsa. Abi bai goye masa ba ta rashin lafiyar Shatima da zuwan su Maiduguri, da yanda Shirem ya damu yana ta fafutukar neman sa. Tausayi tare da wani bakin ciki suka tara wa Ma'azar ranar sai da ciwon sai kamar zai tashi. Dan nan take ya tari ya sarƙe shi ya shiga yi ba gaggautawa. Lubuna ce ta ruɗe ta riƙe shi tana jera masa sannu. Abi bai ƙyale shi ba, ya ce masa nasihar yadda da kaddara. Ya cire abin da ke ransa ya shirin komawa ga mahaifiyarsa wacce take buƙatar sa. Faɗa ya mishi sosai kuma da alama nasiha ta yi tasiri ga Ma'azzam. Domin ko da ya koma ɗaki shiru kawai ya yi. Shi ba ma ta kansa yake da tunanin halin da yake ciki ba. Ummi ce take damunsa ga hirarsa Abi bai ce komai ba. Kuma yana jin nauyin tambayarsa. Lokaci da ya rage yana kewar gida ga tausayin halin da ɗan uwansa yake ciki. Shi ko Abi ya ƙi da gwazon canza hira ne saboda kada Ma'azzam ya tambaye shi game da ita. Shi kuma ba zai iya gaya mishi ta yi aure ba saboda sanin halin da yake ciki. Duk a kanta ne. To idan ya ji aka ce ta yi aure fa, shi ya sa ya ƙi mai maganar gabaki ɗaya, so yake ya bar ma Allah komai. Ya koma gida gun Ummi ya kuma ci gaba da aikinsa. Abin da ya faru ya ajiye shi gefe. Bayan sati ɗaya, yau ta kama Asabar ne lokacin ƙarfe 11:30 na safe. Zaira na cikin ɗakinta ta game yi wa Silitil Ummi wanka. Ta shirya su cikin kayan sanyin su wanda cikin saƙon da Magana ta kawo mata ne. Sakon Shurem ne. Nan take faɗa mata zuwansu da kuma zuwan Abi Kamis. Jikin Zaira ƙara yin sanyi, ta tsinke da al'amarin duniya. Maganar labarin Ma'azzam kuwa ko da ta tambayi Magana ce mata ta yi ba wani labari. Har yanzu dai ana ci gaba da addu'a ne. Bata nuna wa Magana komai ba sai bayan ta tafi ta saka su Madu tana kuka. Kukan da ta rasa dalilin yinsa. Amma ta fi karkata hakan da tausayin kanta da take ji da na 'ya'yanta. Domin har yanzu bata san menene ma makomarta a cikin gidan ba. Tana goye da Madu, Little ta yi bacci, kamar wasa ta ji kururuwa kamar ta mace. Ana ihun na shiga uku na lalace. Tsayawa ta yi ta saka kunne da kyau sai ta ji a cikin falon gidan ne ihun ke fitowa. Kuma ma har da murya Alhaji take ji yana faɗin haba ya gana.
Ki bar kiran kin shiga uku mana. Mama ta tafi, ita da ta tafi ba ta yi sauri ba, mu da muke nan ba mu yi jinkiri ba. Addu'a ki take buƙata, ba kuka ba. Da sauri Zahira ta buɗe ƙofa ta fito tana bin Yagana da kallo wacce ke birgima a ƙasa tana ihu. Ga Alhaji sai famar riƙe ta yake yana ba ta haƙuri. Ga Zulai a gefe tana ta yi tagumi. Cikin mamaki Zahira ta ƙarasa tana faɗin, "Subhanallah, me ya faru?" Alhaji ne ya ɗauko yana kallon Zahira kafin ya ce, "Allah ne ya yi ma mahaifiyar Yagana rasuwa, yanzu aka kira ta ake faɗa mata." Ya faɗa cikin nuna alhini a fuskarsa. Fuskar Zahira na bayyana da damuwa ta ce, "Allah sarki, Allah ya ji kanta da rahama. Ai ba kuka za ta yi ba, tashi za ta yi, ku hanzarta ku tafi ko?" Ta faɗa tana kallon Yagana kan ta ce Allah ya ji kanta da rahama. Ko an sa mata Yagana ba ta ba, ta miƙe tana faɗin cikin kuka, "Alhaji mu je, wayo mamata." Haka take faɗa kamar wata zarariya. Alhaji ne ya amsa da amin. Ɗaki ya koma da sauri ya ɗauko mayafinta ya bi ta waje. Domin tuna ta fice zuwa harabar gidan tana kuka. Da kallon Zahira ta bi su daidai lokacin da Alhaji ke faɗin, "Bari na kai ta, zan tsaya na samu jana'iza." Ya faɗa yana kurawa Zahira ido. Ganin kallon da yake mata ne sa ta saurin cewa, "To a da lafiya," tare da zama kan kujerar tana ƙoƙarin sauko Madu da ya fara kuka. Zulai ce saurin zuwa ta karɓe shi tana yi mishi rawa. Dama tana yawan zuwa ɗaukan su saboda tana son yaran. Karo na farko da Zahira ta zauna a falon kenan har ta tsawon wani lokaci. Ko da Little ta tashi, Zulai ce ta ta ɗauko ta ta goya. Ita kuma ta goya Madu suka faɗa kicin suna aiki. Tana taya Zulai saboda yau ta samu saki, ba Alhaji ba Yagana. Dan tun da ya fita bai dawo ba har yanzu. Misalin ƙarfe 5 ne na yamma Alhaji ya shigo. A gajiye, lokacin har sun kammala girki. Zaira ta sake yin wanka ita da yaranta, tana sanye cikin riga da siket na material. Ɗinkin fitar ne ya kama ta sosai. Ta sa ɗan kwali ta yi ɗauri mai burgewa. Gashin kanta kuma ta ɗaure shi cikin ribon. Kwalliya ba wata kwalliya ce ba, amma ta yi kyau sosai cikin kayan kamar ba ita ba. Suna zaune a falo suna hira da Zule ya sallama ya shigo. Zule ce ta miƙe tana mai sani da zuwa, amsa yana karɓar Little da ke hannunta. Daga nan ciki ta shige ta bar su. Shi ko tun da ya shigo yake kallon Zahira inda su tafi da shi. Ita ko lura da hakan ne ya sa ta tsargu ta kasa tashi. Kanta na sunkuye ta ji sanda Alhajin ya zauna kusa da ita. Yana faɗin, "Sorry amarya, yau an barki ke kaɗai ko?" Ya faɗa yana zama kusa da ita don kafaɗar sama tana kusa da ita. Tuna jikin ta fara rawa, ta ɗan matsa tana faɗin, "Ayya babu komai, ya haƙuri, Allah ya ji kanta." Kallon ta yana faɗin, "Haƙuri da godiya matata. Ai ni rasuwan nan ba zan ce komai ba, amma ni kan ta yi min daɗi." Gaban tana faɗuwa ta ɗago tana kallon shi kafin bakinta yana rawa ta ce, "Sabida me?" Murmushi yana faɗin, "Dalilin kike son ki ji?" Ya faɗa yana kafe ta da ido. Yana mai kai ta yi gabanta na faɗuwa. Ba zato kawai ta ji ya riƙo hannunta. Sannan ya mata raɗa a kunne yana faɗin, "Saboda yau zan samu keɓewa da amaryata. Kila ma in Allah ya amsa da ta abin da ni daɗe ina buri ya samu," ya faɗa yana sakar mata murmushi. Tuni jikinta ya ɗaurawa ta saurin matsawa wanda ya sanadiyar tashin wani da ke barci kwance a gefenta. Da kallo bice yana dariya yake faɗin, "Me haka, sai ka ce wannan shine farkon ki?" Ya faɗa yana wani kallonta yana murmushi. Ai da sauri ta tashi za ta bar falon, ya saurin kwaninta ta dawo. Don saura kaɗan ta faɗa kan Ummi da ke kan cinyarsa. Sauran kallon shi ce za ta yi magana, ya saurin cewa, "Abinci fa? Yau tun da Yagana ba ta nan ba zan sami mai bani abinci ba kenan?" Ya faɗa cike da murmushi a fuskarsa. Jikinta na rawa ta fara ƙoƙarin tashi tana faɗin, "Bari na kawo maka." Ta faɗa bakinta na haɗewa ganin abubuwan da yake. Shi ma ganin yadda ta ruɗe ne yasa ya sakinta yana faɗin, "Please ki kawo min nan. Kar ki jira bisa dining." Ya faɗa yana binta da kallo yana ta saurin faɗawa kicin ɗin. Jikinta na rawa.
Murmushi kawai yana ƙoƙarin ɗaukar Madu wanda ya fara yin kuka. Yana mamakin wayan yaran, watannin su 5 amma sun yi wayo. Yana musu wasa suna bangala mai dariya. Jikin tana rawa ta kwaso kulolin abincin ta jera mai bayan ta shimfiɗa mai babbar darduma. Tana yi tana tura baki yaranta tana faɗin, lalle ma mutumin nan ko ya Mu'azzam ban taɓa jera mai abinci bisa darduma ba sai kai, take faɗa a ranta. Gefe ɗaya kuma tsoro ya gama mamaye ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.